Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki.
Amin.
Alherin Ubangijinmu Yesu Almasihu da ƙaunar Allah da zumuntar Ruhu Mai Tsarki su tabbata gare ku duka.
Tare da kai ma.
Ƙaunatattu a cikin Kristi, ina kwana?
Lahiya kalau.
Yau babban rana ne, sabon shekara da Allah ya bamu mu zauna cikin masu rai. Muna masa godiya domin shekara da ta wuce bata zo da sauƙi ba, amma ya bar mu mu zauna cikin masu rai har zuwa ga wannan shekara. Ya kamata mu masa godiya. Yau Ikkilisiya Katolika ta sa wannan rana ya zama ranar girmamawar Maryamu uwar Allah. Maryamu, yadda muka sani, ta yi na'am da Allah. Ta ce, "I, bari abin da ka shi mala'ika ya faɗa mata ya zama da gaske." Ina so mu fara wannan shekara da i. Allah ya ba mu zarafi mu zauna cikin masu rai, mu ce mishi i, mun yi na'am da shi, za mu yi tafiya tare da shi. Yadda karatu na yau suka gargaɗe mu, musamman karatu na farko daga littafin Kidaya Sura 6 daga aya 22 zuwa 27. Ubangiji ya umarci Musa ya faɗa wa Haruna da ‘ya'yansa maza su sa wa ‘yan Isra'ila albarka, haka su ce musu, Ubangiji ya sa muku albarka ya kiyaye ku. Ubangiji ya sa fuskarsa ta haskaka ku ya yi muku alheri. Ubangiji ya dube ku da idon rahama ya ba ku salama. Wannan kalamai zuwa gare mu ne, yadda za mu fara wannan shekara, mu ma muna roƙonsa ya sa mana albarka, ya kiyaye mu, ya sa fuskarsa ta haskaka mu, ya yi mana alheri, ya dube mu da idon rahama, ya ba mu salama. Ƙaunatattu, muna cikin rayuwa da duniya da ana mace-mace, ana kashe-kashe. Ran mutum bai zama wani abu na mahimmanci ba kuma. A ji ana kashe-kashe a Russia, a Ukraine, a Israel, a Gaza, har kusa da mu a nan Nigeria ana kashe-kashe a kowane wuri. Ba da daɗewa ba a Plateau ta Bokkos ana ta kashe mutane. Yadda Zabura na yau ta gaya mana, Zabura 67, ta ce, Ya Allah, ka yi mana jin kai, ka sa mana albarka. Wannan shekara, in dai za mu yi ta, dole mu canza rayuwarmu. Sabon shekara, sabon rayuwa. Dole mu canza halayenmu da ba su da kyau. Dole mu zauna a cikin haske don Allah ya mana jin kai. Mun fara kenan, in mun fara da Allah, za mu kalmasa tare da Allah. Yadda shi manzo Bulus zai gargaɗe mu, ya ce duk wadda suka dogara gare shi, wato Allah, ba za su kunyata ba. Ya sake ya gargaɗe mu kuma a sakonsa, wato littafinsa zuwa ga Romawa Sura 5 daga aya 31. In Allah na tare da mu, ba kowa ba komai da zai zo tsakaninmu. Ya sake ya ambata a Sura no aya 35. In Yesu na nan tare da mu, ba komai da zai zo tsakaninmu, ba komai da zai raba mu da shi. Ya ce ko yunwa, a'a. Ko gunagunin duniya, a'a. Ko kishin mutane, a'a. Ko mutuwa, mu nashi ne. In mu nashi ne, zai rayar da mu, zai kiyaye mu, zai kula da mu. Shi ya san komai, shi ne ya kawo mu zuwa yau, ya sani, ya san anjima, ya san gobe, Ya san sati mai zuwa, ya san wata mai zuwa, har ya san ƙarshen wannan shekara da mun fara ko. Mu bar masa komai. Shi ne Allahn alloli, shi ne sarkin sarakuna. Bari Allah ya ƙarfafa mu, ya taimake mu, yadda mun ji a Zabura 23, Ubangiji makiyayina ne, ba zan rasa komai ba. Wannan shekara, da yardar sunansa, ba za mu rasa komai ba. Ko ma a cikin rashin ma, bari Allah ya ba mu zuciyar jimrewa, zuciyar haƙuri, mu jira sakamakonsa, mu jira albarkunsa a wannan rayuwa da muke ciki. Za mu sake mu shiga cikin Zaburan nan, ya ce, "Ka shirya mana liyafa." Mu ma za mu ce, "Ya Allah, ba wannan shekara ka shirya mana liyafa," wurin da makiyayanmu za su iya gani. Ba kowa ba ne da yake son mu, ba kowa ba ne yake son tashiwanmu, ba kowa ba ne yake son murmushinmu, amma dai in mun yi tafiya da Allah, ba za mu rasa komai ba. Bai kamata ma mu waiwaya ba, bai kamata ma mu ji tsoron komai ba. Shekara da ta wuce ta zo da tsanani, mutane sun sha wahala, amma ga shi nan muna cikin masu rai. Akwai 'yan uwanmu da suka ƙaura, ba wai mun fi su ba ne, amma Allah ya ba mu wannan zarafi mu zauna cikin masu rai. Muna masa godiya, muna ƙara ce masa, "Ga mu nan, ya Allah, mun zo mu yi nufinka." Kamar ita Maman Mariya da muke idinta na yau, ta yi na'am da Allah, kuma Allah ya girmama ta. Allah ya cika ta da grasiyarsa. Mu ma mun yi na'am da Allah, grasiyar Allah da yake nan a yawalce ba za ta bar mu ba. Grasiyar Allah nan za ta yi magana a guraren da ba za mu iya mu yi magana ba. Grasiyar Allah nan za ta kai mu zuwa guraren da ba mu zato za mu iya mu kai ba. Let us mu yi tafiya da wannan grasiya. Ya ce mana grasiyarsa na nan a yawalce. In mun nema, za mu samu. In mun kwankwasa, ƙofa za a buɗe mana. In mun tambaya, amshi kan za mu samu. Bari wannan ya zama namu sa'a na wannan shekara. Wurin da ƙofa ta kullu, bari Allah ya buɗe mana. Yau muna nan da matashi da yawa da ba aiki, bari Allah ya kawo musu aiki. Muna nan da 'yan uwanmu da yawa suna neman jego, suna neman juna biyu, babu, Allah ya ba su ƙofar samun juna biyu.
Amin.
'Yan uwanmu da ba sa jin daɗin gidan aurensu, bari Allah ya kawo musu salama.
Amin.
Ƙasarmu Najeriya ta ruɗe, amma dai ba ƙarshen ta ba kenan. Allah zai ba mu sa'a, Allah zai ba mu nasara.
Amin.
Ga duniya take ana faɗa a kowane ɓangaren duniya. Wai Allah shi da yake shi ne sarkin salama, ya kawo mana salama.
Amin.
Wannan shekara muna da bege za ta zama shekara mai albarka, shekara mai salama, shekara kuma na sa'a. Wai kowane ɗan ko ɗiyar Allah ta yi murmushi, wai Allah da muke yabe, Allah da muke sa bangaskiya cikin sunansa, ba zai kunyatar da mu ba. Muna roƙon wannan ta hannun Yesu Kiristi, shi ne mai cetonmu.
Amin.
Ubangiji ya kasance tare da ku.
Tare da
Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki, ya sauko gare ku, ya sa muku albarka yanzu har abada abadin.
Amin.
Sauka cikin salamar Kristo, mun gama wannan hidimar wa'azi. Mun gode
wa Allah.